Yauwa ‘yan uwa, kamar yadda muka yi alkawari cewa za mu nuna yadda mutum zai sa kuɗi a cikin wannan exchange da za mu koya wannan trading ɗin, sannan kuma mu nuna yadda mutum zai tura kuɗin cikin Binance ɗinsa domin ya je ya sai da su ya samu riban da ya kamata. Sakamakon wasu daga cikin ‘yan uwa suna ta ƙaryata abin nan, suna ganin cewa abu ne da kwata-kwata ba gaskiya ba, ba mai yiwuwa ba, har wasu suna cewa ma scamming ɗin mutane za a yi. Don haka wannan bidiyon ina yin sa ne a halin yanzu saboda in nuna wa mutane cewa wannan abin legit ne, kuma za mu yi depositing ɗin a kuɗi misali a cikin wannan exchanger kamar ₦25,000, sannan mu tura cikin Binance. Za mu sayi euro insha Allah a wannan bidiyon, za mu tura cikin Binance, za mu je mu juyar da shi mu ga yadda farashin zai koma a cikin Binance a naira. Don haka kamar yadda muka yi alkawari, insha Allahu duk wanda yake ganin wannan abin ba gaskiya ba ne, yau zai tabbatar da cewa wannan abin gaskiya ne. Sannan kuma ma za mu yi amfani da bankin mu wanda muke ganin ya ɗan fi a tsadan wannan euro ɗin. Za mu yi amfani da UBA saboda UBA suna da ɗan tsadan euro. Ina yi ne da Zenith, su ne suke da ɗan sauƙi. Sannan Zenith ɗina, account ɗina na Zenith ya ɗan samu matsala daidai yanzu, dole sai na je banki. Don haka a wanda yake da tsada ɗin ma, insha Allahu mutane za su yi mamakin riban da za su gani wanda zan fita da ita a cikin wannan kasuwan a daidai wannan lokacin. Da haka zan nuna komai a wannan bidiyon kamar yadda na yi alkawari. Kowa sai ya biyo ni domin ya ga yadda zan sa kuɗin nan da kuma yadda in na tura su cikin exchange yadda za su zama. Da haka wannan shine, mu fara. Yauwa, kamar yadda yan uwa suke gani, yanzu na buɗe fuskan wayata. Don haka zan shiga cikin account ɗina a halin yanzu inda nake wannan kasuwancin, ko in ce inda ake wannan kasuwancin. Kamar yadda kuke gani, yanzu na shiga ciki. Don haka zan je na yi depositing ɗin kuɗi na sai euro kamar na 25,000 a cikin wannan kasuwar a halin yanzu. Don haka zan shiga deposited daga ta nan gurin. Ina so kowa ya sa idonsa da kyau ya ga abin da za a yi domin kowa ya tabbatar wannan abin gaske ne. Da haka kai tsaye idan mutum ya zo nan gurin, kamar misali yanzu gashi nan a daidai nan za mu zaɓi kuɗin da za mu saya. Gashi nan mun zaɓi euro. Da haka za mu sa amount a daidai nan gurin. Da haka za mu rubuta kamar €50 kamar yadda kuke gani. So €50 zai iya kama kusan 500 da ɗan wani abu a wannan bankin da za mu sayi wannan abun a wato UBA ɗin mu kenan. Da haka bayan mun sa, za mu zaɓi hanyar da za mu biya da ita. Ga hanyoyi biyu, Visa da kuma Master. Da haka mun zaɓi Master. Sannan bayan haka za mu taɓa deposit. So kai tsaye bayan mutum ya yi haka, zai kawo shi wannan pejin, zai nuna masa adadin abin da zai depositing da kuma abin da za a ɗan caje shi na fee wanda za su ɗauka. Da haka gashi nan kamar yadda kuke iya gani, za su ɗauki 1.81. Sannan kuma daga sama ga nan adadin abin da za mu yi depositing. A nan kuma tsakiya sun haɗa total ɗin gaba ɗaya da fee ɗin da kuma abin da za mu yi depositing. Da haka in mun gaya mana, kawai za mu taɓa kan continue domin mu je mu yi payment, mu biya kuɗi a yi mana depositing ɗin wannan euro a cikin wannan exchanger. Da haka kowa sai ya sa ido da kyau ya kalla. Yanzu mun taɓa continue, ya kawo mu inda za mu cike bayananmu. Za mu sa a nambobin Mastercard ɗinmu da kuma expiring date na katinmu da kuma CVV number. Da haka a daidai nan gurin za mu rufe saboda bayani na tsaro. Da haka ba lallai sai kowa ya gani ba. Yanzu mun rufe, muna sa bayananmu. Bayan mun gama sawa mun wuce, insha Allahu za mu buɗe gurin. So yanzu mun riga da mun gama sawa, yana confirmation. Da haka ya riga da ya gama ma yanzu. Da haka za mu je mataki na gaba insha Allahu. Mutum zai ɗan ja gefe kamar haka. Kawai mutum zai zo ya taɓa kan pay ɗin nan. Gashi nan adadin abin da zai depositing. Gashi nan mun taɓa pay yanzu kamar yadda kuke gani. Kai tsaye insha Allahu zai ɗan kai mu mataki na gaba. So gashi kamar yadda kuke gani, yanzu ya kawo mu wannan pejin, ya nuna mana za mu yi continue. Za mu taɓa nan gurin domin a tura mana da OTP ta layinmu da muke karɓan alert da shi. Don haka mun taɓa continue, yanzu gashi nan ya yi search. Insha Allahu za mu jira za a turo mana da OTP a wannan layin namu. Da haka za mu ɗan jira kaɗan mu gani. Bayan sun turo mana sai mu saka. So za mu ɗan jira saboda yanayin message ɗin. Yawa, gashi nan ma ya riga da ya shigo. Da haka za mu yi pasting ɗinsu kamar yadda kuke gani. Bayan mutum ya pasting, za mu taɓa kan submit domin yanzu ya wuce mataki na gaba inda zai mana payment insha Allahu, a sa mana wannan euro a cikin account ɗinmu. Kai tsaye yanzu ya riga da ya gama, euro ya riga da ya shigo wannan account ɗin a halin yanzu. Don haka idan mutane suka lura daga nan, gashi nan, bari na ɗan yi zooming kaɗan, za a ga gashi nan, ga nan euro nan, gashi nan kun gani, €50 ya riga da ya yi depositing, gashi nan successfully. Don haka yanzu za mu fita daga nan gurin domin mu je mu tura shi cikin Binance. Ba wai daga cikin nan ake withdraw ba. Shi tsarin sa mutum zai je cikin exchange da zai sa wannan euro ne, a can mutum zai je ya yi withdraw ɗinsu. Don haka Za mu fita daga nan gurin yanzu, za mu tafi cikin Binance domin mu nuna wa kowa yanda za mu fitar da wannan euro daga nan gurin mu aika cikin Binance. Kuma kamar yadda kuke gani, wannan euro 50 ne daidai, kuma za ku yi mamakin idan muka juya shi da USDT yadda zai zama, sai adadin ya karu insha Allahu. Da haka yanzu mun fita daga nan gurin, so za mu je kai tsaye za mu shiga cikin Binance ɗinmu a halin yanzu. Da haka sai a ɗan yi haƙuri, gashi nan yanzu za mu shiga Binance ɗinmu. Da haka dai kamar yadda kowa yake gani, za mu yi clicking akan Binance ɗin, gata nan a nan gurin. So kamar yadda kuke gani, yanzu mun yi clicking akan Binance, tana ƙoƙarin buɗe mana. Gashi nan kasuwar mu ta Binance ta buɗe. Da haka kamar yadda kuke gani, bayan kasuwa ta buɗe, kowa dai ya ɗan san yadda ake amfani da Binance, amma a ɗan taƙaice za mu zo kan wallet domin mu je inda za mu yi depositing ɗin wannan euro. Za mu janyo shi daga can gurin ya dawo cikin nan Binance. Kuma abu ne insha Allahu wanda kowaye yana gani. Da gashi nan mun taɓa kan wallet, sannan za mu taɓa kan deposit ɗin nan. So bayan mutum ya taɓa kan deposit, again zai kuma taɓa kan deposit ɗin. So zai kawo ka, zai nuna ma crypto, zai kuma nuna ma fiat daga nan sama. Da haka fiat currency za mu yi deposit, za mu taɓa kan fiat domin mu je mu ɗauko wannan euro namu. Bayan mutum ya taɓa, zai searching ɗin kalan kuɗin da zai yi depositing ɗinsu a nan gurin. Da haka za mu rubuta euro. Kamar yadda kuke gani, gashi nan mun rubuta euro ya bayyana. Da haka za mu taɓa kansa. So bayan mutum ya taɓa, zai nuna masa daga ina ne zai ɗauko wannan euro nasa domin ya yi depositing ɗinta a nan gurin. Don haka za mu taɓa a kasuwar mu da muka sayi wannan euro a ciki, kuma mun taɓa ta yanzu. Don haka za kai mu mataki na gaba inda za mu saka adadin euro ɗinmu da muke da shi a wancan kasuwar domin ya ɗauko mana da shi daga can gurin ya dawo mana da shi nan. Da haka kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu za mu sa amount ɗin, za mu rubuta €50. Gashi nan mun riga da mun saka, ya nuna mana continue. Da haka za mu taɓa kan continue ɗin. Ga nan adadin kamar yadda kuke gani. Yanzu za mu taɓa continue insha Allah domin mu wuce mataki na gaba inda zai sa ba mu damar mu sa bayananmu da passport domin ya yi mana depositing ɗinsa yadda zai samu damar ɗauko shi daga can ya dawo mana da shi nan. So da haka kamar yadda kuke gani, yanzu mun taɓa continue, gashi nan dai yana nan yana yawa. Kai tsaye gashi yanzu ya kawo mu nan gurin, za mu sa email, daga bisani mu sa passport na wancan account ɗin. So wannan dai kusan yana daga cikin training. Kawai dai na yi wannan bidiyon ne saboda mutane su yadda. Na yi wannan bidiyon saboda mutane san gaskiya ne. Da haka yanzu muna sa passport ɗinmu, za ku ga mun rufe gurin saboda tsaro. Da haka yanzu bayan mun gama sa passport, za mu yi login kawai, shikenan. Passport ɗinmu na wancan account ɗin, ba na Binance ba, kuma email ɗin da muka saka a wancan account ɗin. Da haka yanzu mun saka, shikenan, ya nuna mana za a turo mana da pin code domin ya tabbatar da cewa dai mu ne za mu fitar da kayanmu da kanmu. Gashi nan a cikin email an tura mana. Yanzu za mu zo mu yi copy domin mu zo mu yi pasting saboda ya mana depositing ɗin wannan euro. Gashi nan mun danna mun yi copy kamar yadda kowa yake gani. Za mu koma cikin Binance ɗinmu. To da haka za mu danne mu yi pasting ɗinsa kamar yadda kuke gani. Yanzu za mu taɓa kan continue, wanda insha Allah da mun yi wannan an wuce gurin, kai tsaye zai yi mana depositing. To kamar yadda kuke gani, yanzu ya nuna mana withdraw confirmation. So za a tura mana da confirmation yanzu a cikin email ɗinmu. Dole sai mun ƙara koma cikin wancan email ɗin domin dai duka wannan matakai ne na tsaro su tabbatar da mai kaya shi zai fitar da kayansa daga cikin wancan kasuwar zuwa wannan kasuwar. Da haka yanzu a tura mana, za mu jira. Bayan an tura mana, za mu tafi cikin email ɗinmu don mu je mu yi confirm. Bayan haka insha Allahu kai tsaye za ku ga wannan euro ta shigo a cikin wannan Binance ɗin. Da haka dai sai a ɗan jira, mu jira wannan zuwan wannan saƙon. So za mu shiga cikin email ɗinmu domin mu yi checking mu gani. Gashi nan, bari mu ɗan ƙara fita. Za mu ɗan duba, ba za mu yi, bari mu yi refresh mu gani. Yauwa, gashi nan kai tsaye sun tura mana da mu yi confirmation ɗin wannan withdraw ɗin da za mu yi. Da haka za mu taɓa kan confirm yanzu domin ya yi mana confirmation. Kawai yanzu da mun taɓa haka, shikenan, ya mana confirm. Da haka kai tsaye yanzu wannan euro da yake cikin wancan exchanger ya tashi daga cikinta ya dawo cikin Binance. Kai tsaye yanzu wancan euro ya bar cikin wancan kasuwar ya dawo cikin Binance. Don haka yanzu za mu koma cikin Binance ɗinmu domin mu nuna muku, kowa ya gani ya tabbatar. To da haka gashi nan yanzu mun dawo cikin Binance ɗinmu. Da haka daga nan gurin kawai za mu iya yin baya. Gashi nan mun yi depositing ɗin euro 50 a cikin wannan kasuwar ta Binance daga wancan kasuwar da muka saye shi. Don haka wannan duk abu ne wadda wasu sun jima ma suna yin sa, amma 'yan uwa da yawa ba su sani ba. So da haka wannan dai kamar yadda na yi bayani, abu ne wadda yake legit. Kuma kamar yadda muka yi bayani, wannan euro 50 ɗin duka duka kuɗinsa baya wuce ₦20,000, kamar 25 ko da 200 haka insha Allahu. ₦504 ne ake sai da shi a wannan farashin.
A wannan bankin da muka yi wannan depositing ɗin, wato UBA, amma kamar a Zenith bai kai haka ba. So gashi nan, gashi mun fito yanzu. Kamar yadda kuke gani, ga nan euro ɗinmu, euro 50, gashi nan an sa mana shi a nan sama, gashi nan 50. Da haka kai tsaye yanzu ya tashi daga can gurin ya dawo nan. So ina fatan yanzu dukkan wanda ya ga wannan bai da wani sauran kokonto. An gani kai tsaye daga bankin mu muka yi depositing, muka sayi euro a wancan kasuwar, sannan kuma yanzu mun yi withdraw ɗin sa ya dawo cikin wannan. So sannan kuma yanzu za mu je cikin trading domin mu sayar da wannan euro a bamu USDT wanda za mu iya P2P da shi, kuma za ku ga adadin USDT da za a bamu insha Allahu. Da haka gashi nan yanzu mun shiga. So kamar yadda kuke gani, yanzu mun shiga market, za mu yi selling ɗin wannan euro domin a bamu USDT. Da haka kamar yadda kuke gani, za mu taɓa kan sell a halin yanzu. So gashi nan mun taɓa, za mu jira ya yi mana selling. To kai tsaye yanzu ya gama successfully. Yanzu an ɗebi wannan euro an sa mana USDT. Da haka euro, kar ku manta, guda 50 ne dai, a guda 50 ne daidai, babu ƙoƙari. Da haka gashi mun dawo, za ku ga USDT da suka bamu yanzu. Kamar yadda kowa yake gani, gashi nan 59.2 wani abu dai, gashi nan har zuwa ƙarshe nambobin. Don haka kamar yadda kowa yake gani, yanzu an ba mu USDT guda 59, wanda darajar kowane USDT guda ɗaya a nan baya ƙasa da ₦510. Kuma insha Allahu za mu gwada wa kowa zai gani. Idan daga baya za mu dawo mu shiga, za mu ga farashin. Da haka yanzu abin da nake so in nuna mutane shine za mu je mu duba farashin wannan a euro da muka siya a cikin bankin mu. A cikin Google za mu yi search yanda UBA suke sai da euro. Za ku ga yadda suke saidawa domin mutum ya sani wannan euro a hakan ma mun dan siye shi da tsada ne, ya kai mana ₦25,000 da ɗan motsi. So da haka za ku ga kuma bayan mun nuna muku na UBA, za mu nuna muku kuma na Zenith domin mutum ya yi lissafi idan har ya yi depositing misali kamar a cikin Zenith. Idan kana da Zenith Bank kana siya da shi, za ka yi mamakin riban da za ka samu. Akwai kuma bankin ma da ya fi Zenith ɗin sauƙi insha Allahu. Da haka yanzu dai gashi muna tambaya ne, a za mu ga farashin euro a cikin Google, za su nuna mana insha Allahu yanzun nan a daidai wannan lokacin yadda ake sai da euro a cikin UBA. So gashi nan kamar yadda kuke gani, yanzu mun shigo. Da haka gashi nan yana nuna farashi na dala da waye. Za mu ɗan ja daga ƙasa domin mu ga farashin euro a cikin UBA. Gashi nan kamar yadda yake ya nuna mana "How much is euro to naira?" Da haka mun taɓa kai. So kamar yadda kowa yake gani, ga nan price ɗin a daidai nan gurin. Duk euro guda ɗaya yana exchange, suna exchange ɗinsa. Euro guda ɗaya ana exchange ɗinsa akan ₦504. Gashi nan kamar yadda kowa yake gani. Da haka akan wannan farashin muka saye shi, wanda ya kai mana kenan ₦25,000 kusan ina ga da 200. So yanzu bari mu je daga can sama kuma mu canza wannan bankin, mu ce a nuna mana price ɗinsa kaman a Zenith. Duk euro ɗaya za ku ga yadda suke saidawa, wanda mutum zai ga cewa idan ya siya a Zenith Bank, ɗan cajin da za a masa, ko kuma in ce riban da mutum zai samu, insha Allahu zai yi mamaki. Za ka gashi na yanzu mun rubuta Zenith, za mu yi search, za mu ga farashin yadda euro yake a cikin banki na Zenith Bank. Da gashi nan mun zo daga nan ƙasa, za mu taɓa inda aka sa alamar inda za mu ga yadda bayanin yake. Gashi nan kamar yadda kuke gani, a Zenith Bank suna sai da duk euro guda ɗaya akan ₦438. To mutum ya buga wannan kuɗin, kamar misali yanzu da a ce a Zenith Bank muka siya, kuɗin ba zai fi su ɗauki ₦21,900 ba ina tunanin. So ba zai wuce da biyu ba dai ya gama yawa. So idan kuka yi lissafi yanzu, wannan ba ƙaramin riba zai ba mutum ba. Kar ku manta, mutum ya samu ƙarin wani adadi idan ya juya shi ya koma USDT. Da haka yanzu za mu je cikin Binance ɗinmu domin mu ga asalin yadda farashin wannan USDT ma zai koma insha Allahu. Da haka kamar yadda kuke gani, yanzu za mu je mu duba layin P2P. So za ku ga yadda ma misali mutane suke sayansa, amma za mu canza farashin tukunna, za mu mai da shi naira. Yanzu yana kan dala ne ina tunani. Da haka za mu mai da shi naira. So gashi nan dai kamar yadda kuke gani, yanzu muna sa shi ɗin naira. Da haka za mu sa shi a matsayin naira domin mu je mu duba price ɗin insha Allahu a halin yanzu. So nan duk ina yi ne saboda ƴan uwa su tabbatar babu fawai a cikin wannan al'amarin. Gashi nan mun dawo, yanzu za mu je layin P2P a inda masu sayan coin, za ku ga yadda kowa yake sa farashi yadda zai saya a P2P. Da haka kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu mun shigo daidai gurin. Bari mu bari ya buɗe mana. Afuwan, wani ya kira ni amma na katse, bari in koma. Yawa, kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu na dawo kan wallet ɗin. Da haka zan je P2P saboda mu je mu ga price ɗinsa a P2P yadda ake siya.
Da haka kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu zamu je kan selling domin mu ga yadda masu siya ma, misali za ku ga yadda kowa yake sa farashinsa. To za ku ga nan wani a can sama ya sa farashinsa wanda za ku ga ya ɗan yi sama sosai, amma za ku ga wasu daga nan ƙasa wani yana so zai siya akan farashin ₦500 da naira 19. Ga wani a nan ƙasa zai siya akan farashin ₦518.10. Domin ganin price ɗin wasu za ku gani, gashi nan dai, gashi nan ga layin 'yan 500 da naira 18 takwas. So misali yanzu mu kaddara a ce mutum ya sai da shi ma 510, gashi nan za ga wasu 500 da wani abu. So ga su nan dai, kowa da yadda yake sawa, tunda layin P2P ne, selling ne, kowa zai sa farashin da zai iya siya, ya danganta. To da haka dai kamar yadda kuke gani, normal dai price ɗinsa a nan yana iya kaiwa ₦510, amma a P2P mutum zai iya saidawa fiye da haka. Wannan abu ne da muka riga muka sani. Da gashi nan ma yanzu misali bari mu ɗan buga lissafin abun a calculator. So za mu buga lissafin kuɗin misali a calculator, mu ga 510 sau 59 nawa kuɗin zai kama. Bari mu gani. Yauwa, gashi nan kamar yadda kuke gani mun sa, ya nuna mana ₦30,000 da naira 90. 510 kawai muka saka shi, wanda normal za ka sai da shi akan wannan farashin. Kuma kar ku manta, ₦25,000 da motsi muka saka. Bari mu buga kuɗin akan yadda muka saye shi. Misali mu sa ₦504 sau 50, tun dai guda 50 muka saya suka sayar mana haka. Da haka gashi nan za mu saka sau 50. To yauwa, gashi nan kamar yadda kuke gani, ₦25,200 daidai. To don Allah kowa ya buga min yanzu nawa ne ribar da muka samu a iya wannan ɗan shigan da muka yi da fita. ₦25,000 muka saka da 200 muka sayi wannan coin ɗin, amma kuma gashi yanzu kuna ganin kuɗinsa ya kai ₦30,000 da naira 90. Riban nawa? Aƙalla an ci riba ya kai na ₦4,800. So ya kamata 'yan uwa su fahimci wannan abun, ba wai abu ba ne ba wai ɓoyayyen abu ko kuma abu ba ne wanda suke yadda tunanin su yake nuna musu cewa ba zai taɓa yiwuwa ba. Kawai in baka sani ba, baka sani ba. In baka sani ba, baka sani ba. Amma wannan abun abu ne tabbatacce gaskiya. So wannan shine, wannan bidiyon nayi shi ne saboda 'yan uwa su fahimta, kuma ina so mutum ya je ya buga idan a Zenith Bank zai siya. Misali ka sa ₦438, ko yanzu mutum zai iya calculating ya buga sau 100 ya gani, misali idan ya tura cikin kasuwa euro guda 100 nan, idan har mutum ya tura cikin Binance, a taƙaice sai idan ka juya shi ya koma USDT, sai an baka misali wajen USDT 118 ko da 19, kusan da 20, wanda kuma za ka saye shi ne akan ₦40,000 da wani abu, saboda su suna sayar da shi ne akan ₦438 kamar yadda muka gani, kuma kowa zai iya zuwa ya googling ya duba. To akwai sirri sosai gaskiya a cikin wannan kasuwancin wanda sai mutum ya shiga, insha Allah za mu bubbuɗe wannan sirrikan da yawa yadda kowa zai gani. To wannan shine ina yi wa kowa fata alkhairi, kuma ga namba ta ga dukkan wanda yake so ya tuntuɓe ni, insha Allah zai yi min magana da ita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi